Yeah. Peace, please. Yi magana. Merd Fewcha G. Dropping this one here with emotions. Heart heavy like I lost some homies. We lost Rawlings. This my condolence. Sanaka muku one the emotions. Elections na zuwa, kun sani ai. Don't go and die for a big lie. Kudin sun kawo kudin muna need. Kudin mun karbi fada ba mu yi. Mun je mu vote, mun yi shi in peace. Da karewan mu je kar mu tease kowa please. Cikin biyu guda ina nan ne ko Mahama wanda Allah ba kar mu sau nan mu jaki. Su ministers mu, ni da kai mun san ba su da yawa. Power da mu muka ba su, kan ba su mai da mu yan fawa. Cikin lokacin zafi, su evacuate yaransu ta garin sanyi. In wutan ya taso, komin cin shi, ni da ke ba mu da ruwa, daga su ma an yi rashi. Isa na sa line, da ya kamata mu guide line. Rayuwar mu on the line, kar ku hide wanga lines. Muna tare, hankalin mu muna rike. In mun yaran yau, cikin vision, future mu bright. Mu wannan picture, bai kamata mu bar kowane makiyi ya tamper. Daga tamper, don ka try, na yi maka abin so rayuwar dan wana. Amma peace please, ya kamata mu vote in peace. NDC, NPP, PNC, CPP, all represent us the people. Mu samu fahimta, ya na mu gadama da fada. Unite on fence, mu kulle circle mu, mu gwada musu difference. Future.
Future. Our enemies are many, and they stand ready to pounce upon and exploit our every weakness. They play upon our vanities and flatter us in every kind of way. They tell us that this particular person or that particular country has greater or more favorable potentialities than the other. They do not tell us that we should unite, that we are all as good as we are able to make ourselves once we are free.